KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muka halarci wani gagarumin taro da aka gudanar a yau domin wayar da kan ma'aikatan social media da ke faɗin jihar nan baki ɗaya. Wannan taro an yi nazarin gudanar da shi ne ba don komai ba sai don a ƙara zaƙulo ma'aikatan social media da ke faɗin jihar nan baki ɗaya, don a koya musu yadda za su gudanar da ayyukansu a bisa doron hikima da kuma wayar da su ta yadda za su yi aiki a bisa hikima da ƙwarewa, inda ake ganin cewa ma'aikatan social media suna ɗaya daga cikin ma'aikatan da za su iya kawo ci gaba a faɗin jihar nan da kuma ƙasa baki ɗaya. Wannan dalilin ne yasa aka yi nazarin cewa ya kamata a ƙirƙiro wani zama na musamman domin wayar da su ta yadda za su yaɗa al'amarin da ya shafi a gaskiya da kuma nuna ƙwarewa akan sha'anin aikinsu. Dalilin hakan ne yasa aka tara ɗimbin jama'a ma'aikatan social media a faɗin jihar nan baki ɗaya ta Kebbi, ba don komai ba sai don a ƙara nuna musu muhimmancin aikin social media da kuma muhimmancin yaɗa abin da ya shafi gaskiya da amana da kuma muhimmancin ƙwarewa akan aikin, inda ake ganin cewa duk wanda aka koya ma wannan aikin to tabbas zai san menene ma'anar social media da kuma ta yadda zai zaƙulo aikin da ya kamata a ce ya yaɗa shi. Bello A. Dalijan, ku biyo mu domin ganin yadda wannan taron ya wakana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Kebbi, Honorable Yakubu Ahmed Birnin Kebbi, mai ba gwamnan jihar Kebbi shawara akan communication da strategy, Honorable Abdullahi Idris Zuru, darakta na sashen yaɗa labarai na a Ministry of Information, Haji Rashid Gurma, sai bakonmu wanda kuma zai gabatar da kasida a wannan zaman, Dr. Abdullahi Sani Mungadi, da 'yan uwana participant, 'yan jarida, assalamu alaikum. Da farko ina yi muna barka da samun wannan dama ta haɗuwa a wannan wuri a daidai wannan lokaci. Da yake zan gabatar da jawabin maraba ne a gurguje, ina so in yi amfani da wannan dama in sanar da ku makasudin wannan meeting da kuma retreat ko kuma kasidar da za a gabatar a wannan zaman. Kamar yadda kuka sani, mun kira ku wannan meeting wanda ya shafi mataimaka na mai girma gwamna akan kafafen sadarwa na zamani, wayanda suka hada da senior special assistant da kuma special assistant, dukansu akan kafafen sadarwa na zamani. Wannan kamar yadda na sanar da ku cewa meeting ne za mu yi na cikin gida wanda ya shafi lalurorinmu na aikin da mai girma gwamna ya aza muna a wato abin da ya shafi kafafen sadarwa na zamani. Sannan bayan wannan meeting ko kuma gabanin gabatar da wannan tattaunawar da za mu yi, akwai kasida wadda za a gabatar, wadda muna expecting kasidun za su kasance guda biyu, wanda yake na farko resource person ɗin ya iso, muna jiran isowar na biyu. Na farko shine Dr. Abdullahi Sani Mungadi daga jami'ar da Federal University Birnin Kebbi. Akwai kuma Dr. Kabir Abubakar, wanda yake consultant ne on media specialist, wanda zai zo daga Sokoto, wato Dr. Kabir Dan Anini. So wayannan su ne mutanen da za su gabatar muna da kasidu. So abin da nake so da Allah ya kira gare ku cewa mu sani, bayan kasidun da za a gabatar, za mu yi tattauna Abubuwa waɗanda suka shafi lalura aikinmu da kuma aikin da mai girma gwamna ya aza mana da abubuwan da suka shafi wannan.
Da yanzu social media ta wuce ɗaya ka kai ka yi hoton gwamna ya kai taro, ya ce ya buɗe hanya. Social media ta wuce na yanzu. Yanzu abin da a digital age ya ba ka damar da wannan abin kana iya ƙara wani abu, kana iya ba da wannan labari da kanka. Ko ba ka iya Hausa ba, yana iya ba maka cewa yana yi da Turanci, yana yi da Hausa, yana yi da kowane yare kake ci. Mu yi magana a digital age. Idan muka magana digital age, a wato irin wannan ƙarnin da muke wanda yake a kwamfutoci da kuma harkar yanar gizo ta ɗauke ɗawainiyar komi. Duk abin da ka dama mai kyau da mara kyau za ka. To mu muna son mu yi amfani da wannan ofis ɗin da aka ba mu yi abubuwa masu kyau ko masu nagarta. Abin da kullum nake son in tuna muku kafin mu zo ga guide shi ne, babban guide ɗin da za ku samu shi ne, kan ku zama ku you are always on the defensive na gwamna. Public relations ba su zama always on defense because we are all of you are public relations officers yanzu. Dukkan ku masu abin da hulɗa da jama'a a madadin mai girma gwamna. Su kafa yawan defensive, idan gwamnati ta ce za ta yi da ko da kun ji gwamna ya furta wata aniya tashi, ku za ku zauna ku yi ta ƙirƙiro bayanai, ku riƙa crafting. Misali masu irin kafin da su ake cewa suna crafting gado. To kasance kuna iya ƙirƙiro irin kayan da zai ƙirƙira gado, ya kasance kuma kuna iya ƙirƙiro labari wanda aka compelling, na aka ce maka labari da compelling wanda zai sa mutum dole dole ya gamsu. Narration, ƙirƙiro su labaru da dole mutum ya gamsu in kuka ba da shi akan manufa na gwamnati, wato a public policy kenan. Sannan kuma ku yi monitoring public sentiments.
Sunana Umar Shir Abdullahi Gulma, daraktan watsa labarai da ma'aikatan watsa labarai da faɗakarwa da ta jihar Kebbi.
Ga mu a wannan wuri da aka shirya da taro na musamman domin wayar da kan wato 'yan social media ta yadda za su gudanar da aikin su a yadda ya kamata. Kamar yadda ka hallara wannan gurin, me za ka ce, ko in ce me za ka iya gaya wa al'umma yadda wannan taron yau?
Alhamdulillah rabbil alamin, sai mu ce godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. A wannan abun ya yi kyau ƙwarai da gaske a su domin a wannan taro na taron bita domin a tattauna wanda za a yi a zakulo dubarun aiki wanda za a ta da aiki ya ta bai ɗaya. Alhamdulillah, ko da ke yaran suna dan ƙoƙari, amma dai a ƙara da ƙoƙari domin mi kada a yi taron banza ɗin. So kuma wasu har yanzu duk da mai girma gwamna ya ba mu dama mun kai tunan nasu bara a Sokoto, to duk da haka wasu su mai da hankali ba. A shi kuma aika harkoki na watsa labarai harkoki ne ke atiya tare domin ka tallata meye manufofin gwamnati, meye da ilmantarsuwa domin talaka su san meye gwamnati ke yi. Sannan meye kuma kama kuma in suna koke wanda su neman wani buƙata gwamnati, kai ma za su iya tattata mutanenmu da ke cikin karkara a kowace ƙaramar hukuma su gabatar koke su ga gwamnati. So to haka taka yi za a yi gwamnati san abun da ta wa talakawa, sun san ta yi musu cikin karkarun su, sannan su ma meye bukatun talakawa, kuma su ma gwamnati ta ji me suke buƙata. To ana hakan ga insha Allah za ka iske tsakanin mai mulki da talaka babu tazara tsakanin su, ana tare, kuma shi zai kawo ci gaba.
To alhamdulillah, ranka dai, kamar yadda muka ji kayan wannan tsokaci, ba za a rasa waɗanda ba su halarci wannan mitin ba. Wani kira za ka gani?
Wanda ba su halarta ba don ba a san uzurin su, sun aiko uzuri. So ko yaushe aka ce akwai irin wannan taron bita, yana da kyau ka zo ko ba a samu komai, domin kana inganta iliminka. Ko ni da ɗan jarida ne a matsayin daraktan watsa labarai, akwai abubuwan da na sake ɗiba yau ko ma daga yaran kane ko wani ilimi na samu daga su na wani abu da ya faru, kaga ko nan karuwa ne. So in ana taron bita, abu ne wanda na cuɗanya da na tattauna ilimi wanda za a yi a kawo dabaru don a ci gaba. Don yana da kyau a dinga halarta kuma a mai da hankali a sauran me ake yi. Wani alhamdulillah mun samu gwamna wanda ke in an ce ana buƙata yakan ba su a yi. To mu abin da ya rage gane mu, mu ba da goyon baya din kuma mu yi abin da aka so mu yi din.
To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai, ranka dai.
To da farko dai sunana Rabiu Isa Aliyu.
Rabi'u Isa Aleru, ya kaga wannan taro, ko in ce wani alfanu wannan taron ya bayyana wa lokacin masu harkar media?
To, alhamdulillahi, a taƙaice dai wannan taron taro ne na sada zumunci da ƙara ma juna sani akan kafa ta sada zumunci ta zamani, wato social media. Kuma alhamdulillahi mun amfana, mun ƙara samun ilimi akan harkar social media da kuma ta fannin samun shawarwari tsakanin junanmu da kuma sannan shugabanninmu. Alhamdulillah, gaskiya mun ƙara samun ci gaba da shawarwari da irin yadda ya kamata mu ci gaba da yin aikinmu na social media kamar wadda ya dace, na duba da yadda ya dace mu tallata gwamnati Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da alherai ne, saboda gwamnati Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu daidai gwargwado, alhamdulillahi kawai za mu cewa.
To, me za ka yi cewa game da sauran abokan aikinka?
To, alhamdulillahi, sauran abokan aiki na suna ƙoƙari gaskiya daidai gwargwado wajen yada manuhohi na mai girma gwamna da kuma kare mutuncin gwamnati, don saboda mun tsaye ne domin kare mutuncin gwamnati jihar Kebbi, gwamnati Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ba wai don wani personal interest ba na daban.
To, alhamdulillah, muna godiya ƙwarai.
Sunana Adamu na Amori, chairman na Campaign Council.
Adamu na Amore, me za ka ce game da wannan taron? Menene alfanunsa?
Wannan taron gaskiya mun ji daɗi ne, sannan duk wanda ya to wurin wannan taron ya amfana da abubuwa da yawa. An tuna mana abubuwa waɗanda muka mance, amma yanzu ga an haɗa mana su, mun abin nan nasu.
To, me za ka ce game da sauran abokan aikin ku da suka halarta? Wani kira za ka yi gare
To, kira zan yi ma abokanmu waɗanda sun fito da nesa da ina da ina, sun ji abubuwan da shugabanni suka faɗi na wannan lalurar. To, Allah ina ba su shawara su yi ƙoƙari da wannan lalura, su ɗauke ta da muhimmanci, saboda lalurar mai girma gwamna, mu mai girma gwamna duk abin da ya kawo muna za mu yi amfani da shi. Mai girma gwamna kowa kawo muna za mu yi tallata. Kaga yanzu misali ya kawo muna Bola Ahmad Tinubu, muna tallar Bola Ahmad Tinubu. Mu mai girma gwamna duk da kare ya kawo muna, inda cikin jam'iyyar APC na, za mu tallata shi.
To, alhamdulillah, muna godiya ƙwarai. Ya sunan malam?
Sunana Manar Adamu Kangiwa.
Manar Adamu Kangiwa, ga mu wurin taron da aka gudanar suwa na a lokacin masu harka ta social media a nan jihar Kebbi. Menene alfanu?
To, alfanu wannan taro, manufar ta farko ita ce wacce hanya za mu bi mu tallata alherin mai girma gwamna. Sanin kowa na jiha ga yi gwamnoni kala-kala. Mu dai ba mu taɓa yin gwamna jihar Kebbi irin mai girma Kauran Gwandu ba, saboda in ka lura nan matasa ne, da wuya ka samu wanda wuce shekara 40. Akalla ya ba mu appointment irin mu mun kai mu 700 da wani abu. To, kaga shi da ya alfahari ne. Sannan lokaci-lokaci mai girma gwamna yakan shirya mana seminar domin wayar da kanmu na ta yaya ya kamata mu yi hulɗa ta media. Mai girma gwamna bai son ka ci zarafin kowa, bai son ka ɓaci wani, duk da kasancewa irin rikicin siyasa ya motsa, amma mai girma gwamna ya ce a ja hankalinmu kada mu ci zarafin wani da suke other parties. Mu dai mu tallata manuhohin shi, kuma mu yi adalci wurin faɗa abubuwan da mai girma gwamna yake yi, domin ƙwazon shi da ƙoƙarin shi da ganin ya ciyar da jihar Kebbi gaba da yake yi. Muna so wasu jihohi su yi koyi da shi through ganin wa'annan abubuwa da muke yada a kafafen sada zumunta na social media.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdullahi Isa Kele, SA Media na mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ma'ana mai taimaka ma gwamna wurin yada manuhohin shi na alhairi.
Wani ci gaba aka samu a yayin gudanar da wannan taron naku na 'yan media?
To, alhamdulillah, mun samu ci gaba ƙwarai da gaske a wannan harka ta midiyan jihar Kebbi, wanda yake har ya sa a ƙasar jihar Kebbi ba ka gane ta idan ka zo. Zan ba da misali guda a taƙaice. Akwai wani dan PDP ne, kuma babba ne cikin jam'iyyar PDP, sannan kuma babban mutum ne ƙwarai da gaske. A lokacin da APC ta kahu ƙwarai da gaske a jihar Kebbi, tun lokacin nan ya rabon shi da shigo a jihar Kebbi. To, yana ganin irin posting da 'yan media ke yi, new media suke yi na gwamnan Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, abun yana burge shi. Ran nan sai ya shigo. Wangan ina baka labari ne daga bakin shi, abin da mun kai da shi.
Da ya zo, sai ya zo tarar da irin abin da posting 'yan media ke yi. Sai ran ya shigo jihar Kebbi, yana shigowa jihar Kebbi, wallahi ya ɓace inda zai je, bai gane inda zai tafi ba. Shi da bakin shi yake faɗi wanga mutum, don ba zan haɗe shi ba, in na haɗe shi sananne ne, mutane za su ta dariya wannan abun. Ya ɓace inda zai je, sai da ya bugo waya yana tambaya, kai wuri kaza fa zai je, bai gane wuri ba. Ya ce lallai tabbas da 'yan media ke posting ya tabbatar da gaskiya ne, don ya gana mai idon shi ga zahirci, don da har ya ɓace ya gani, kuma ɗan PDP ne. Ya ce don haka mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir yana aiki tsakani da Allah kamar yadda ka san shugaban ƙasa, don ya gyara jihar Kebbi bisa ga gwamnonin baya da suka wuce.
To alhamdulillah, muna godiya.
Na farko sunana Yahaya Muhammad, wanda aka fi sani da Agajin Bege a kafar sadarwa ta zamani, Senior Special Assistant na mai girma gwamnan jihar Kebbi a kafar sadarwa ta zamani.
To Agaji, ga ka wurin wannan gudanar da taro da aka yi na wayar da kan 'yan media a nan jihar Kebbi. A menene makasudin wannan taron, ko in ce menene alfanu?
So na farko, makasudi ko kuma alfanu na wannan taro da muka yi, ko in ce muke yi a halin yanzu, yana da matukar amfani ne da game da 'yan uwana SSA da kuma SA, ma'ana 'yan social media na mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Nasir Idris Kauran Gwandu. Wannan taron muna yin shi ne domin wato wayar da kan al'umma, ma'ana ta yadda za mu ƙara ma juna ilimi, kuma a ƙara muna sani, mu samu ilimi wanda za mu yada ayyukan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Nasir Idris Kauran Gwandu, ta hanyar da suka dace. Kasancewar mai girma gwamna malami ne kuma mai ilimi, ya san muhimmancin ilimi, kuma ya san cewa ba wata tahiya wadda aka so ta yi in dai ana son ta ɗaure ba tare da an yi amfani da ilimi ba. Shi yasa mai girma gwamna ya ga ya dace a ci gaba da ƙara muna ilimi na yadda za mu tafiyar da wato ainihin ayyukanmu kamar yadda ya assign ɗinmu.
A sunana Mustapha Suleiman, wanda aka fi sani a kafafen sadarwa na zamani Musti Suleiman, ko a ce kai tsaye.
Musti Suleiman, ga ka wurin gudanar da taro na 'yan media domin wayar da kai. A me za ka ce game da wannan taro? Menene alfanunsa?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Abinda zan fara cewa, muna godiya ƙwarai ga Allah da kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency kuma ga Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda koyaushe yana kulawa da kowane fanni, amma kuma yana kulawa da social media nashi. So wannan taron da muka zo na koyarwa ne. A mai girma gwamna dama tsohon malami ne, kuma yana kulawa da sha'ani na koyarwa. To shi yasa duk wanda ke aiki a ƙarƙashin mai girma gwamna yana son a ko da yaushe, in ma akwai wani abu cikin aikin shi, sai a ƙara kawo, a ƙara masa ilimi, sai a koyar da shi. So alhamdulillah, yanzu haka an koyar da mu, kuma an ƙara mana haske bisa ga wasu ayyuka, wasu abubuwa waɗanda ba mu san da su ba.
Masu kallon mu, taron wayar da kan 'yan media kenan da aka gudanar, inda za mu tattauna da shugaban wannan taron. An kaɗe, ya sunan?
Sunana Aliyu Bandado Argungu, mai ba gwamnan jihar Kebbi shawara kan kafafen sadarwa na zamani.
To alhamdulillah, ranka daɗe, kamar yadda aka gudanar da wannan taron, menene makasudin wannan taron, ko in ce menene alfanunsa?
So wannan taron mun kira shi ne, wato meeting ne da kuma wayar da kai, wato ko kuma training akan abin da ya shafi wannan aiki da mai girma gwamna ya ba mu dama ko kuma ya aza muna na kula da kafafen sadarwa na zamani. Muna wannan sashe na farko mun yi, an gabatar da lectures akan wasu abubuwa da suka shafi wannan aiki kamar AI da sauransu, wanda image creation sauransu. An koya musu wannan ayyukan kamar yadda ya kamata, wanda yake da yawa tunan sun nuna sun gamsu kuma sun karu da wasu abubuwa a wannan training din. Sai kashi na biyu, muna tattaunawa ne akan wannan aikin namu, matsalolin da muke fuskanta da kuma yadda za mu iya kawo canji da ci gaba domin ci gaba da ba da gudunmuwanmu ga wannan gwamnati ta al'umma, wato gwamnatin kamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
To alhamdulillah, ranka daɗe, kai uba ne kuma kai shugaba ne, wani kira za ka yi zuwa ga matasa da kuma 'yan media baki ɗaya?
So alhamdulillah, kamar yadda ka gani, idan aka ce lalura ta social media yanzu duk matasa ne, domin kace kashi 99 ko kashi 100% matasa su ne cikin wannan lalura ta social media, wanda yake wayannan participant da suka fito daga ƙananan hukumi 21 na local government, wato mahalarta wannan taron, dukkan wanda ka gani wannan wurin taron, wato yana da takarda Ta appointment daga mai girma gwamna, wato ko dai yana senior special assistant, babban mai taimaka ma gwamna kan kafafen sadarwa, ko kuma special assistant mai taimakawa kan kafafen sadarwar zamani. Wayannan mutanen su ne mai girma gwamna ya ba da dama muka tara domin tattaunawa da kuma ba su horo.
To ranka ya daɗe, ya yanayin al'amarin ya kasance? Shin buƙata ta biya?
Alhamdulillah, kamar yadda har gani, duka da mu da mahalarta taron kowa na cikin annashuwa. Wani tattauna muhimman abubuwan da suka kawo za su ƙara kawo mana ci gaba da kuma ƙara bunƙasa wannan aikin namu da fito da ayyukan da mai girma gwamna ke yi. Alhamdulillah, ina cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin bi iznillahi tun daga mai girma gwamna haka duka al'ummar jihar Kebbi kowa zai ga irin ci gaban da aka samu da kuma wannan alfanu da wannan taron ya haifar za a gani a ƙasa ya Allah ya so bi iznillahi.
To alhamdulillah, muna godiya ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, masu kallon mu suna so san ya sunanka kuma menene matsayi?
Sunana Yakubu Ahmed Birnin Kebbi, ni ne kwamishina na watsa labarai da al'adu na jihar Kebbi.
Ranka ya daɗe, kamar yadda ka samu damar halartar wannan taron, menene makasudin wannan taron ko menene alfanunsa?
A koda yaushe gwamnatin jihar Kebbi tana jaddada da inganta horarwa, koyarwa, ba don komai ba sai don a tabbatar da cewa masu kaiwa da kawowa na sha'anin social media na jihar Kebbi suna ci gaba da updating sanin su, suna inganta sanin su akan kafar aiki. Ba don komai ba, kamar na faɗa, sai don tabbatar da cewa ana tafiya tare da su, lokacin tafiya tare da su, domin ya kasance sun ba su gudunmawa da ta dace don faɗaɗa ayyukan gwamnati na jihar Kebbi. Ba don komai ba kuma har yanzu ka san ba mu taɓa jin gwamnati a jihar Kebbi wadda take aiki kamar wannan gwamnati ba. Saboda kuma da hujja da dalilin tabbatar da cewa an ba da horo ingantacce ga 'yan social media, domin a koda yaushe kasance suna gaya mutane mai ake ciki, mai gwamnati ke yi, da kuma ta hannunsu kuma sake samu mai tunanin mutane akan abubuwan da ake musu.
To alhamdulillah, ranka ya daɗe, kamar yadda kaga taron, shin ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu, an samu abin da yake son a samu wurin taron?
Ta biya kuɗin sabulu. Na ɗaya dai ba wannan karo na farko ake ba da maganar info training ba. Mun sha yi a Sokoto, mun yi a nan lokuta da yawa. Wannan ma ci gaba da hakan ne, kuma ci gaba da ba su sababbin dabaru na watsa labaran ci gaban da gwamnati ke samu. Kuma a matsayin kwamishina na zama na ji daɗi, ina ƙara tabbatar da cewa suna ƙoƙari, suna aikin su. Illa iyaka, kamar na faɗa, za mu ci gaba da ba su horo don tabbatar da cewa su inganta wannan aiki har a kai lokacin zaɓe insha
To ranka ya daɗe, kai uba ne, wani kira za ka yi ga su 'yan midiyan nan da kuma matasan jihar Kebbi baki?
Ko dai zai magana da matasan gaba ɗaya, ba maganan fati ba, ina magana ne akan Kebbi, kishin Kebbi da son Kebbi. Lokacin zaɓe ya wuce, ana kan mulki ne yanzu nan. Gaskiya ya cancanta a ce da ɗan PDP da ɗan APC da ɗan APGA, ɗan kowace fati, hankalinsa ya koma ne ƙarara kan ci gaba. Ka tuna fa inda muka fito muke jiya a jihar Kebbi da wanda muke yau. Duk wanda ya san jiya ga yau ya san cewa an samu canji ingantacce. To ya kamata in dai ci gaban Kebbi ne ke zukatanmu, to mu haɗa kai mu zo wuri ɗaya mu tabbatar da cewa an ba gwamnati da goyon baya domin ya ci gaba da wannan ayyuka kyawawa da yake yi. Ba don komai ba, kamar hanyar da ke faɗa maka, shine don tabbatar da cewa jihar Kebbi ta kai ga inda wasu jihohi suka kai. Kar ka manta cewa ba lokacin da Dr. Nasiru Idris ya zama gwamna, ya fara ayyukan da ya kamata an yi su shekara 20 da suka wuce ne, yin hanyoyin cikin gari, solar light da ire-iren su. Bai kamata a ce yanzu ake yin su ba. To amma kuma kaga rashin yin su ya sa duk hankalinsa ya koma kan yin su ne kafin a kai ga yin manyan-manyan abubuwan da su jihohi ke yi. Don haka ina kira ga matasan jihar Kebbi, ba magana fati ba ne, a zo a ba gwamnati goyon bayan tabbatar da cewa an ƙarfafa mai da addu'o'i da goyon baya duk ya ci gaba da wani ayyuka da yake yi. Sannan su na APC su ma su tabbatar da cewa gwamnati ta su ce kamar da take ta kowa, ba magana fati ba. To ya kamata su ci gaba da haɓaka ayyuka, suna nuna mutane cewa an yi wani ayyukan, kuma suna ɗauko mana mai ra'ayin mutane don wata tabbatar da cewa abin da ake shi ne mutane suke so. Sannan kuma feedback nasu ya kasance yana guiding gwamnati don formulating policies nata na ci gaban jiha.
Alhamdulillah, muna godiya ranka.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.